Jama'a masu kallo da sauraro, barkamu da wannan lokaci. Nurdin Isiyaku Daza ke muku sallama a cikin sabuwar shiri mai taken Amincin Rayuwa.
Amincin Rayuwa daga nan tashar Daza TV.
Shirin Amincin Rayuwa shiri ne da zai ringa zuwa muku a tashar mu ta Daza TV da ke kan YouTube ko kuma Facebook Daza TV. Akwai kuma shafinmu na tsalle ɗaya a manhajar Facebook, sannan kuma a TikTok Daza TV. Sannan shirin zai ringa zuwa muku a tasha mai albarka ta Prestige, wanda za mu ringa gabatar da tarihi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama daga rayuwa tun tale-tale kamin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga isowarsa, haihuwarsa, annabci, rayuwa a yayin da ya samu annabta, rayuwa lokacin da ya yi wafati zamanin kalifanci na ɗaya, na biyu da na uku da sauransu, da kuma rayuwa da ya gudana da yake kan gudana a yanzu, da kuma yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai cece mu a ranar alkiyama. Wannan shiri, kamar yadda kuka ji, ni zan ringa jagorantar da gabatar da shi, amma a sayadi a Sheikh Muktar Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi shi ne zai ringa mana jawabi a cikin wannan shiri. Kuma idan Allah ya da, wannan shiri yau shine kashi na farko. Idan kuka ci gaba da bibiyar mu, in Allah ya da, za ku ji al'amara da suka gudana na aminci da fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan duniya. Kun san an ce suna linzami, ko ba mu faɗi muku ba, daga jin wannan suna na wannan shiri Amincin Rayuwa za ku fahimci ina ne wannan shiri ya fuskanta. A Shek, barka da wannan lokaci, ya sallah kuma ya gajiyan tafsiri na Ramadana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, tafsiri ya gudana lafiya kalau, mun fara kuma mun rufe, kuma mun je sallah mun dawo, mun yi sallah lafiya kalau, alhamdulillah.
To masha Allah, Allah ya maimaita mana.
Amin summa amin.
Yau ga shi mun buɗe sabuwar babi na wannan shiri na Amincin Rayuwa. A sai masu kallo da sauraro za su zo su ji ma muƙaddima akan yaya rayuwa ya dinga gudana tun kamin zuwan fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin tushe da asalin tarihi na wannan musulunci, wanda za mu ci gaba kamar yadda na faɗi har zuwa ga samuwar fiyayyen halitta har abin da ya gabaci haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum yan uwana musulmi wanda suke sauraron mu a wannan tasha na Daza TV, tasha mai albarka. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci. A hakika, kamar yadda aka faɗa cewa tushen rayuwa ya ta faro tun daga garin, tun da ana magana ne akan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za mu fara daga nan garin shi, garin da aka haife shi shine garin Makka. Wannan gari daga nan rayuwa ta fara. Abin da yasa na ce daga nan rayuwa ta fara, saboda nan ne garin da aka fara ajiye ɗaki. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Ɗakin da aka fara sanyawa a doron ƙasa shine wannan wanda yake garin Makka, ɗakin Ka'aba kenan. To wannan ɗaki malamai sun samu saɓani akan wane ne ya gina shi. Wasu suka ce Allah ne ya kawo ɗakin ya ajiye, saboda Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a linnasi, bai ce buniya linnasi ba. Inda aka fara ajiye ɗakin, sai suka ce Allah ne ya kawo ɗakin ya ajiye. Wasu kuma suka ce a'a, mala'iku ne lokacin da Allah ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani khalifa na a doron ƙasa, Adamu kenan. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
Suka ce, Allah, za ka sa ɗan adam a doron ƙasa? Ai in ka sa shi a doron ƙasa, banda ɓarna da yanke-yanke na jini da masifa, ba abin da zai yi, Allah. To da suka ga sun ba wa Allah saƙon maganan abin da bai tambaye su ba, sai suka razana, sai suka gudu. Shi ne sai suka zo, malamai suka ce sai a nan ne aka gina musu ɗaki da suke ɗawafi na neman tuba na sun yi shishigi ma Allah. Wasu kuma suka ce da Adamu aka ce kar ya ci bishiya, ya ci a aljanna, shine sai Allah ya sa mala'iku suka gina wannan gidan, saboda a nan ne Adamu yake yin ɗawafi yana roƙon Allah ya yafe mishi. A nan ne Allah ya samu fatalakka Adamu min rabbihi kalimatun fataba alaihi. A nan ne Adamu ya karɓi ayoyin da zai tuba ma Allah da su, ya tuba ma Allah da su, sai Allah ya yafe mishi. To kenan kaga daga nan rayuwa ya fara. Me yake gwada maka? Garin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam tuntuni ma, tun farkon babanmu ma Annabi Adamu, nan rayuwa ya fara da shi, a nan ya samu kalman tuba. Sannan kuma ɗakin ya zauna a haka tun kafin Adamu kenan akwai ɗaki. Bayan Adamu ya zo, Allah ya kawo wannan ɗakin, Adamu a nan yake yin aikin hajji, har ma ya zamanto cewa a nan zuwa wajen aikin hajjin ne ɗansa ɗaya Kabil ya kashe Habil, ɗaya ya kashe ɗaya lokacin ya je aikin hajji ne. To kenan garin Makka yana nan ana zuwa mata tunda ai ba nan ne garin Adamu ba, zuwa ya yi. Ashe gari ne da ake yawan zuwa ziyaranta dama tuntuni tana nan, tsohon gari ne, farkon garin da Allah ya fara ajiye inda za a masa ibada a doron ƙasa kenan. Daga nan rayuwa ya yi ta tafiya har aka zo ruwan ɗufana, har aka zo lokacin da ruwa ya zo bai bar komai a duniya ba, ya tattara komai da Ka'aba da Hajarul Aswad, hatta Hajarul Aswad da ake sumbantan sannan dutsen Adamu ne yana cikin ɗawafi sai ya yi tunanin aljanna, sai ya fashe da kuka. Sai Allah ya sauko masa da wani dutse da Adamun ya san sa a aljanna, sai aka sauko masa da shi fari fat kamar nono, sai ya makala shi a jikin Ka'aba. Daga ya zago sai ya yi kissing ɗin shi, yana kuka. Daga ya gansa sai ya tuno aljanna, sai ya ta kuka, sai yana kissing ɗin shi. Da fari ne. Shikenan da ruwan dufa ne ya zo, sai ya zo ya tattara da Hajarul Aswad ɗin da duka wajajen nan. Gari ne mai duwatsu, gari ne da ba a shuka a cikinsa, gari ne da Allah ya ajiye shi saboda sirri. Ba wani annabi da aka yi a doron ƙasa da bai zo jikin Ka'aba ba. Babu shi. Hasali ma wasu suka ce duk gefen Ka'aban na annabawa ne a bibbinne a wajen. Tunda duk inda annabi ya rasu a nan ake binne shi, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya faɗa. To annabawa da yawa in suka gama aikansu aka hallakar da mutanensu, nan Ka'aba suke dawowa zo su ƙarasa rayuwansu. Kaga kenan ashe in sun gama rayuwa a nan dai ake binne su. Kaga duk inda suka ƙare gaba ɗaya, annabi shi kuma daga nan zai fito. To shine rayuwa ya zo. Sai daga baya da Allah yana son duniya da alheri, bayan na an gama, sai Allah ya turo Annabi Ibrahimu nan wajajen Iraki, ya zo nan ya fara zama nan, ya fuskanci al'ummarsa masu bautan gumaka, ya rusa gumakansu, har ya makala takwabi a jikin babban sun da suka man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiqun. Ya gama rurrusa gumakansu, sai ya ɗaura gatarin a kafaɗan babban gunkin. Da suka ce, waye mana wannan, Ibrahimu? Sai ya ce, a ina ganin kamar babban nan ne an ɓata masa rai, shine ya ɗauki guduma duk ya sassara ƙanana. Suka ce, a'a, ba kakkare na mana hankali. Shi Ibrahimu sai ya ce, fasaluhum, ku tambaye babban, in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim, sai suka dawo cikin su. Faqalu innakum antum, summa nakisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. Ibrahim, ya kake cewa mu tambaye gumaka? Ka san cewa ba su magana. Sai Ibrahim ya ce, to afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'un wa la yadurrukum, uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah Afala taqilun? Qalu harriquhu wansiru alihatakum in kuntum fa'ilin. Aka ce a ƙona Ibrahimu, wannan babban bawan Allah, Allah ya turo shi ya shigo Jaziratul Arab kenan, wanda shine zai koma wancan garin da aka dufana. To kaga sai ya gangaro a rayuwansa har ya zo Masar, ya ɗauki matarsa Sara, mace ce mai kyan gaske. Sai ya gangaro a tafiyansa har ya zo garin Masar, har aka samu wani ja'irin sarki wanda shi idan ka zo da matanka za a ɗauki matan in kyakkyawa ce a kai wa sarki, in ya gama abin da zai yi da ita ya baka, ko kuma ya kashe kama ya riƙe ta. Da aka ɗauki Sara aka shigar da ita wajen wannan sarki, sai Ibrahimu ya yi alula, ya yi addu'a cewa kar Allah ya ɗauke idanuwansa akan matan shi. Sai Allah ya kawo masa screen na TV, ya sa masa duk inda matarsa ta yi Sara yana kallanta. A lokacin shikenan yana kallanta. Shi wannan sarki sai ya zo zai yi abin da ya saba yi da sauran matan mutane. Da ya miƙa wa Sara hannu, sai hannunsa ya shanye. Ya miƙa hagu, hagu ya shanye. Ya miƙa dama, dama ya shanye. Ya miƙa hagu, hagu ya shanye. Sai ce, ku zo ku fita mun da wannan aljanan, kun kawo mun aljana wajena, ku zo ku fita da ita. Shikenan sai ya ce, baiwar Allah, wannan abin da kika mun, ki dawo mun da jikina yanda nake da, zan miki kyauta mai yawa. Shikenan sai ya dawo mata da shi, ya ta mishi addu'a, ta yi alola, ita ma ta yi addu'a, jikinsa ya dawo, ya ba ta awaki, ya ba ta dabbobi masu yawa, har ya haɗa mata da kuyanga da ake kira Hajara. Mamar Annabi Ismailu kenan. Kaga daga nan ne aka samu macen da aka zaɓa za ta tafi, tunda ya fito daga can garin ya yi ta faɗa. Dan ya Ibrahimu ya taɓa ya yi ta haɗuwa da mutane. Bayan ya bar garinsa an nemi a ƙona shi ma, ya zo ya tarar da wasu kuma suna bautan rana, bautan taurari. Idan ya zo ya ce musu, falamma ra'a alqamara bazigan qala haza rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala haza rabbi haza akbar, falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Da ya zo ya same su suna bautan wata, sai ya zauna da su. Da wata ta ɓuya ce, aha, ni kuma zan bauta wa wannan abun. Da ya ga rana ya ce, wannan kan shine Ubangiji babban ma, haza akbar. Da ya ga ranan ta gushe bata nan, ya ce, ya qaumi, in gaya muku gaskiya, inni bari'un mimma tushrikun, ina ɗauke kaina cikin kurga barin abin da kuke bauta wannan na mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan, na miƙa fiska na ga ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai, wa ma ana minal mushrikin. Kaga Ibrahimu yana ta tafiya yana watsa tauhidi, yana watsa tauhidi a doron ƙasa, wanda daga kansa ne za a koma garin Makkan nan, za a je za a gina wasu sabuwar hadara da manzon Allah Muhammadu zai zo. Ya zo ya ɗauki Hajara da Sara suka ƙara gaba.
A matsayin kuyanga.
Yawa, ta kuyanga. Sai aka zo garin Falastinu. To ana nan, ita Sara tana son haihuwa, Ibrahimu ma yana son haihuwa, dukansu suna so. Kaga Allah, annabawan Allah ne fa. Wannan maji badaɗin Allah ne, kamata Allah ya bashi, amma Allah ya ga suna so ɗin amma bai bayar ba, saboda haka ya ga dama ya koya maka kai ɗan adam, in ka zo ka ga maybe ka zo baka samu haihuwa ba ko wani abu, ba wai kai wani abu bane kai wa Allah, a'a, Allah haka yake yi, ya baka ma ya ɗauke. Irin su irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, an bashi ɗa Ibrahimu, ya rasu yana kuka, yana cewa Ibrahimun nan nawa da ya rayu da ya zama annabin Allah. To duka dai irin wa'innan abubuwa a tarihin abin da ake wannan kenan. To sai ya zama ta ce, to ga mata nan Hajara, ka yi saɗaka da ita, ku yanga ce, hala Allah ya bamu haihuwa mana, tunda ita mu ce ita ma. Shikenan sai Ibrahimu ya karɓa, ya yi sadaka da ita, kuma sai aka samu ciki, aka samu ciki, aka haifi Ismailu. To ka san mata mutanenmu kishi, ita ta bayar, ta ce gashi a yi sadaka da ita a samu ciki.
Amma da aka haihu sai kishi ya kama.
Sai abin asali ya samu.
Sai abin asali ya faro kai, tunda kaman kenan ya gwada mata suna da wannan abun, kaman kishi ɗabi'insu ne, baka da yadda za ka yi ka raba su da shi. Ma'ana matanka za ta iya ce maka, "A mijina, ka ƙara aure mana, ba wani abu ba, wani abu bane." To kar nan gaba fa ka ga suna faɗa da kishiyan ka ce za ka mata gorin, ba ke kika ce in ƙara ba. A'a, wannan abun dole ne sai ya faru. To shi ne sai Sara kishi ya samu. To sai Allah ya ce wa Ibrahimu, to yanzu kan ka tattara iyalanka, ka zo da su, ka koma da su garin Makka, nan garin Bakka kenan. Ana kiranta Makka, ana kiranta Bakka. Malamai suka ce in aka ce Makka ana nufin duka garin Makka. Bakka iya nan ɗakin Ka'aba shine Bakka. Shine garin Makka, garin Bakka. To sai Ibrahimu, kasan Allah ya umarni, take ya ɗauki yaro da mamansa Hajar suka kama hanyar garin Makka, suka je suka shiga da ɗan abinci na kilishi da ruwa da nono da zai ishe su. To shine suka kama hanyar garin Makka. Ibrahimu ya zo ya ajiye yarinya, yaro da mamansa a nan garin Makka. To daga nan ne Allah zai sa za a dawo da tsohon ɗakin shin nan, kuma za a gyara gari saboda istidadan da karɓan fiyayyen halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tunda yanzu an fito kuma umarni ne na Allah. Umarni ne na Allah cewa yanzu ka tashi, za a zo za a fitar wa Allah wajen shi kenan. Ibrahimu ya ɗauko Hajara aka kamo hanya. Da aka zo garin Makka sai ya ajiye ta da abinci da yaro a cikin duwatsu, sahara, ba abinci, ba ruwa, ba mai kiwo, ba kowa. Dabbobin ma ba kasafai za su zo wajen ba, sai irin kwari irin su kunama, macizai, wanda ba lallai su yi amfani da ruwa kamar sauran dabbobi ba. Sai ya ajiye ta. Daga ajiye ta sai ya juya zai tafi. Sai wannan baiwar Allah, maman Ismailu, sai da tuna Hajar, sai ta ce, "Ya Ibrahimu, ina za ka je ka juya za ka tafi ka bar mu ni da yaro? Ya Ibrahim, a Allahu amaraka bi hadha? Allah ne ya umurce ka ka mana haka? Ai ko a yanzu nan jihar Mina ba za ka zo ka ajiye yaronka da mata kawai ka juya ka ce yawwa kun zo birni za mu juya ba, ballantana a ƙauye." Sai ya ce, "Gaskiya ne, Allah ne ya ce in barki a nan wajen." Shi kuma daɗin da ya ji cewa lallai wannan matan akwai sirri a jikinta, ta shi bai gaya mata ba, amma shi kuma ganin Allah ne ya yi umarni ya kawo ta, ya tabbata akwai sirrin Allah a ciki. Kuma an gaya masa ina ne zai zo ya sami, ya san wajen. Sai sa ai in yana addu'a, sai sa da aka ce cewa ya zauna, ya juya zai tafi, ta ce, "Ka je abinka, in dai Allahn ne ya ce ka bar mu a nan, kai ma inda za ka je shi zai kare ka, mu ma a nan shi zai kare mu, ka tafi abinka." Sai Ibrahimu ya juya ya bar ɗansa. Kar ka manta baya da ɗa, yana so, yana son yaro, ga kuma tausayi irin na annabawa, bare irin Ibrahimu. Amma Allah ne ya ce ya yi, bai san sirrin da Allah yake nufi a wajen ba. Shi dai ya kawo ya ajiye ɗansa wanda shi ne zai zama silan kakan Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga daga nan aka fara kenan. Yanzu za a gina sabuwar daula ma annabi. Yanzu ne za a yi gini, yanzu ne za a kira mutane, ku zo gari, ga gari zai fara, garin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine sai Allah, Ibrahimu da ya fita sai yana addu'a, ya ce, "Allah, inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, rabbana liyuqimus salata waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Allah, ga wani abu daga cikin family na, Hajara da mamanta na kawo, da ɗanta Ismailu na kawo su. Allah, ka sa su tsai da sallah. Allah, ka azurta su abinci. Allah, Ka azurta duk duniya mutane zuciyoyinsu, waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Kowa ya zama yana son Makka duk inda mutum yake. Yau ɗin nan da safe akwai wanda ya zo waje na ce masa addu'a zai tafi Makka. Wannan ina magana wai tabbacin addu'an ya ci kenan.
Ya ci, na'am.
Yau ma akwai wanda ya zo ya ce dan Allah malam kamar addu'a zan je Makka.
Allahu akbar.
Kaga Alkur'ani kenan ya ba mu labari shekara dubunni gashi abin yana faruwa. Ma'ana tun daga wannan addu'an an gina kenan. Annabi Ibrahimu ya yi addu'a, ya yi addu'a, Allah ya bar familinsa, shikenan suka fita. Da ta fita, da ya fita ya tafi ya bar su, da gasken ya bar su ne ya tafi. Ya yi imani da Allah, kuma ita ta faɗa ta ce ka je kai ma shi zai kare ka. Da haka kaga ya batta tabbas da wani abu mai ƙarfi, shine imanin cewa shi ma shi za a kare, ballantana ita.
Imani biyu, shi imani, ita ma ta yi imani.
Eh, matar ai ba karamar mace bace ai, saboda jinin ma da yake jikinta na annabi ma ai ya isa ka san wace ce ita. Kuma da Allah ya tashi girmama ta, dan ba ordinary mace bace. Ya kamata a ce motsin da Ibrahimu ya yi a wajen shine ibada, tunda ai millata abikumu Ibrahim, in Allah ya zo faɗin addini zai ce addinin kakanku Annabi Ibrahimu. Kaga motsin shi kenan zai zama addini. Amma me ya faru? Sai ya zama motsin da matan ta yi shine addini. Kuma yau ta fita, ɗanta yana kuka, abinci ya ƙare, za ta je nemo ruwan sha. Da ta fita sai shaiɗan ya fito mata ƙarara yana gaya mata yunwa zai kashe ɗanki, ruwa zai kashe ɗanki, gwara ki ɗaga yaronki ku bi mijinkin nan. Sai tana rabuwa da shi, a cikin khayal yake fito mata, sai ta je da gudu ta hau dutsen Safa ta dawo Marwa. Jama'a, ba wani makiyayi, ɗana zai mutu. Karka manta ta yi imanin cewa Allah ne, amma Allah yana so ya gwada maka babbar mace ce, bata zauna akan imani ba. Kamar yanzu mutum ya ce na yi imani da Allah, ba zan kare kaina ba. A'a, sai ta tashi.
Hidima dai.
Hidima mawa ma annabinta, annabin Allah Ismailu yana kuka. Tun da aya ka'ida ta yadda ai da lokacin kawai ta jira, to Allah, abinci lokaci yayi, kai kace mu zauna. A'a, ta san Allah ya bata kafa, dole ta fita ta je ta nemo. Allah ya bata hankali, yunwa, kishi, ana nema masa magani, abinci da ruwa. Sai ta tashi ta je ta je ta dawo. Yanzu haka ka je ka ga bayan an sa tiles, an sa AC, an sa abun sauwaƙe Safa da Marwa. Maza in aka yi, in aka gama sai an zauna. Yanzu haka ga AC, ga sama da ƙasa, har mota ne yanzu ana yi a wajen. Amma duk wanda ya yi Safa da Marwa sai ya gaji yanzu haka. Amma ita abin ruwa ta je nema, sai Allah ya karrama ta, ya ce to duk wanda ya zo Makka yanzu sai ya yi irin wannan tafiyar naki. Kuma ba ruwa za ka je nema ba kai, haka kawai ita dalilin ruwa ta yi, amma Allah ya girmama abin, ya ce to duk wanda ya zo yau sai ya yi irin wannan tafiya naki. Dole in ka shigo sai ka sa harami a Makka. In ka sa harami dole ka yi umra. Ba za ka yi umra ba sai ka yi inna safa wal marwata min sha'airillah wa man hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Dole sai ka yi wannan dawafin. Haka ta yi, ta zauna a wajen Allah kuma dan ya gwada maka in zan baka sai ka yi motsi sai in baka. Da ta dawo a ina ta samu arzikin? A dan dai inda ɗantan yake Zamzam ya fara fitowa. Ya mana Allah yana da gadama tun kafin ta bar wajen ya fito da Zamzam ɗin, amma yana so ya gwada mana me nema in ka yi addu'a ka nema. Mamar Annabi Isa tana naƙuda fa za ta haihu, Allah yana ce mata wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati, ki daki bishiyan dabino da kafafuwanki, dabino ya faɗo. Yanzu ko ni da kai muka girgiza dabino ba zai faɗo ba, amma Allah yana ce mata ta bugi. Kuma mata ne dukansu, amma jiyan da Allah bai basu ba, ya koya musu cewa sai da motsi za ka samu a wannan duniya. Don haka kaga a nan ba wai in ana karanta tarihi kawai, Darasin cikin tarihi.
darasin.
Wannan baiwar Allah abin da ta yi, ji abin da muka samu yau tun da Ibrahimu ya tafi har zuwa yau. Yanzu haka akwai mai tafiyanta yanzu haka. Yanzu in ka kama TV Saudi, za ka ga yanzu haka akwai wanda yake wannan tafiyan da ta yi tun lokacin. Banda addinin Musulunci, ka gaya mun ina za ka samu irin wannan. Ma'ana in ka je kenan Allah yana ƙara tuna maka a yi abu da kyau, a yi abu da kyau. Ta yi Safa da Marwa, Ta je ta dawo, sai ta samu Zamzam yana fitowa a ƙasan nan inda ta bari ta je nema. Ma'ana Allah bai ci mutuncin, mai zan ce da Hausa, bai khayyaba amalinta ba, wato
Bai ba wannan roƙo da ta yi dai ba Sai da Allah bayan wannan hidima da ƙwazo.
da ta ce eh je ka, Allah ne zai yi. ya tabbatar mata Ni nake bayarwa. Gashi kalli ruwa na Zamzam, sai da ta zo tsaban yawan shi da Allah ya tashi, ba wai daidai iya wanda za su sha da Ismailu ya ba su ba, ba ta zo ta samu ƙoƙo ba ne da ruwa ko a'a, ruwa ne yake bulbulowa zai cinye su. Sai da yaren Ibraniyanci tana ce masa zam zam zam, ma'ana hankali, karka cinye mu. Kaga Allah.
Sunan Zamzam ɗin ya samu.
Zam zam, zam zam zam.
Masha
ma'ana ka ta fito a hankali. Ya tashi cin garin Makka ne ruwan. Ba dai kin ce ni nake bayarwa ba Allah, to zan ba ku, sai ya ba ku mamaki in na tashi bayarwa. To haka Allah yake. Idan ba wai motsinka ne zai baka ba, a'a, Allah yana da gadama ya ajiye rana ma waje ɗaya, ya zama haskenta a hankali yake buɗewa, a hankali yake dawowa, amma Allah ya yi maka sai kaga tana tafiya, ma'ana tana aiki tare da a waje ɗaya take tsaye, amma Allah ya baka kwakwalwan da zaka ga tafiya take yi. Wata a waje ɗaya yake, amma Allah ya baka kaga kamar tafiya yake yi. Kai duniyanka ne take juyawa, shi kuma yana tsaye yake baka na tafiya. Komai Allah ya gwada maka motsi. To in akwai wani darasi a wannan wajen na tarihin nan a nan, shine wannan abu da Annabi Ismailu ya sha ruwa. To akwai tsuntsaye da suke zuwa kamar nan idan damina ya yi, muna da irin fararen da ake ce musu tsuntsaye, zaka gansu masu ɗan dogon wuya, shamuwa.
Na'am na'am
Muna ce mata shamuwa, ban san nan ko zaka ga sai wajen ruwa suke zuwa. To su ma mutanen Makka sai suka ga tsuntsaye da a'a, wannan tsuntsayen ba su saba bin nan ba, kuma in dai muka gansu, kasan malaman Sahara, mutanen Sahara, hatta iska yanda yake fitowa suna gane ta ina ruwa yake, da yanayin iska ta ina gari yake. To su ma da irin wannan suke gane ruwa. Sai suka ga wannan ruwan da yake, wannan tsuntsayen ruwa suka zo, kuma ruwan yana kusa, saboda yanda suke matsowa kusa da ƙasa za su sauka. Don haka sai suka ce mu bi mu je mu duba mu ga ruwan nan. Don haka daga zuwansu sai suka duba, suka ga ashe ruwa ne a wajen, kuma ba su san da ruwan ba. Kaga da akwai Ka'aba amma ba Zamzam. Sai Allah saboda
Ko da Zamzam ɗin dole Ka'aba wata daraja kenan Za a bi ruwan ma.
aka ƙara wa Ka'aba. Za a ba ai komai. Sai yanzu haka in ka je akwai wajen Zamzam, akwai ɗakin Ismailu, akwai wajen ma da Annabi Ibrahimu ya taka. Ma'ana gari ya zama nasu. Da ba nasu bane, amma yanzu yau gari nasu ne, su ne za su gina Ka'aba. To sai Allah, mutanen nan suka zo suka ce to, ta ba su labari, wannan ruwa dai ruwanmu ne, don haka abin da za mu yi yanzu, zan dinga ba ku ruwa, ku kuma za ku dinga ba ni abinci. Ruwa dai nawa ne. Ta gyara shi, ta sa duwatsu. Malamai suka ce da ba don wannan abin da ta yi ba, da ruwa ya ci Makka gaba ɗaya. Don haka aikinta ne, Allah ne ya bata kayanta ne wannan. Har yau duk wanda ya sha Zamzam, albarkacin wannan baiwar Allah ne, sai da Hajara.
Allahu akbar.
Ta sha ta ba su, to sai ya zama zamantakewa. To Ibrahimu yana zuwa lokacin hajji ya koma, lokacin hajji ya koma, ya zo ya koma. Shine ma wanda ya fara sunnanta hajji bayan ɗansa ya girma kenan. Dan kafin ɗansa ya girma, tun da ya tafi, wasu suka ce ya dawo yana shekara, ɗan yana shekara 7. Tunda a shekara 7 an ce cewa Ismailu an ce masa ya yanka ɗansa. Sai Allah ya gaya wa ɗan, sai Ibrahimu ya gaya wa Ismailu. Wasu suka ce yana shekara 7, wasu suka ce yana shekara 20 ne, ala hasabin da masu tarihi. Almuhim dai Ismailu bai bar gari ba, Hajara bata bar gari ba. Har ma Ismailu ya auri wa'innan Laraba wanda suka zo neman ruwa suna ba da abinci. A cikin 'ya'yan yayi, a cikin su yayi aure.
Na'am. To masha Allahu, masu kallo, Kun ji inda muka samu gaba yau, a daidai inda tarihi ya nuna cewa Annabi Ibrahim yana zuwa yana aikin hajji a nan Makka, wanda idan Allah ya yarda mako mai zuwa wannan shiri zai ci gaba daga inda muka tsaya. Muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu domin samun karuwa da wannan tarihi da muka kwaranyo har zuwa lokacin samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shi a madadin shi a Sayyidi Mukhtar, a Sheikh Ibrahim, a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a Nurdin Isiyaku Daza da na gabatar, nake fatan za ku ci gaba da bibiyar mu. Ga masu kuma kallon mu live a
Amincin Rayuwa daga nan tashar Daza TV.